Dogo, ni na gaba ka saman.
Yaya? Ba gan shi ba?
Wallahi mun duba ko ina a gidan nan ba mu ga kowa ba. Yanzu haka ma abokanmu zagaye suke da ko ina a jikin gidan nan, amma ba su ga kowa ba.
Diya da aka yi laya zana yi mana, ko kuma kafin mu ankara ya tsere.
Wai baba, da me da me ya sata?
Ai ba abin da bai sata ma Musa. Gaba ɗaya cinikin da muka yi na kasuwa yau babu shi, ta zanuwa innan ku kai ba wannan ba ma, naman da na soyo yau aka soya a daren nan ban ga kwanan ba.
Yanzu baba, naman da aka soya duk ya haɗa ya kwashe, ƙanshin kawai da muka ji shine rabonmu.
Amma dai kai an yi sakarai shashashen banza. Ni ma da na sa kuɗi na na soyo ban ɗanɗana ba. Ana magana an kwashe mana kuɗi da muka zo aka ciniki a kasuwa da zannuwa innanka, kai kuma kana maganar nama. Ka zaga, ka zaga ba gano mana ɓarawo ba. Ɗan iska.
Malam, an kama shi?
Ina aka kama shi? Da an kama shi da baki ga wannan makamin nawa yayi jini ba.
Malam, barayi sun addabi garin nan wallahi.
Ke da ki bari. A dai juru zuwa rafi. Wallahi duk ran da na kama ɓarawo a gidan nan, ko buzunsa ba za a samu ba.
Ka duba ka gani malam, kullum sai mutane sun rasa dukiyoyinsu.
Ke da ki bari, ba dai ruwa ta sha ba yanzu?
Hai.
A shikenan. Za mu gaure ne. Aisha.
Na'am.
Allah shiri ɓarayin zamani.
Amin ya Allah malam.
Ki duba yadda muka ga rana haka ga muka ga dare. Kin ji har an yi asalatu.
Sai addu'a.
Zan tafi masallaci.
To shikenan, a da lafiya.
Allah ya sa. To.
Ni ma barin tashin da ya sallah.
Allah ya taimake ka. Allah ya rufe idon mafarautanka. O sarki.
Allah ya zamanin sarki, mun da kuma mun yi nasara.
Ina kaya?
Kaya suna nan, duk abin da ka umarce mu duk mun je mun bi duk mun ibo su, suna nan a ce. Eh?
Ya kwari haka ne to.
Yawo gajere.
Me a cikin wannan kwana?
Allah ya zamanin ka, wannan ai kaza ce da kwale.
Shege gajere. Wato naman kajin ma baka bar musu ba.
Sarki.
Ai bai kamata a barwa wannan makocin ba, saboda wannan makocin da kake ji mugu ne, makotansa ko ruwa baya iya basu. Yadda suka ji ƙanshin kajin nan, to shi ma haka zai ji.
Ƙwarai haka ne dogo. Kai ka san kan tsiya.
A kun ɗau hannu. Kun tabbata cewa horo ya yi kyau. Duk inda aka tura ku ina da tabbacin ba za a ji kunya ba, babu haufi a cikin al'amuran ku.
Ƙwarai sarki.
Wani aikin sai kai kaɗai yadda kake zuwa, wani aikin sai sarkin bara. Na taimaki sarki.
Allah ka sarki. Allah ka sarki. Allah ka dogo.
Ai
Sai
akwai nasibi ƙwarai da gaske.
Ƙwarai.
Saboda kwanaki ukun da muka ɗiba na wannan aiki sun yi mana halacci. Ƙwarai da gaske sun yi halacci. Wannan shi yake tabbatarwa da alama za mu cimma burinmu.
A ina mamaki yadda muka shigo cikin garin nan cikin shiri, ba yadda wani
Ya zarge mu.
ya zarge mu ba.
Haka ba abu ya kyau. A mutum da mahaifarsa ai zama za mu yi daram mu ci arziki mu bar arziki a mazauninsa. Ba ga na saki jikina ba. A yadda ka ga na saki jikina nan ƙoƙari nake in dan samu wata yar kubulbula in aure da kuma wata yar sana'a ta jib jib. Kaga sai in zama indijin ne ma na garin.
Nasibi. Lokacin da muka shigo garin nan, akwai gidan da na nuna muku. Sai kun kula da kyau, saboda Audu hatsabibi ne, yana iya yin duk abin da ba ku yi tunani ba. Gobe idan Allah ya kai mu, za mu yi aiki a gefen kasuwa.
Na kai mu gobe.
Kai ka gan shi da idanka. Cikin hutu ka dala, waye gansu da iri suna yin sata? Wannan ba zai nuna cewa shi da yake ɗauka ba. In ma shi yake ɗauka, Allah zai tona asirinsa wata rana. Wanda duk bai zo hannu ba, ba yadda za ka kama mutum bai zo hannunka ba ka ce shi ne ɓarawo.
Allah ya taimake ka.
Ranka ya daɗe, ina so zan shiga birni.
To, za shiga can gurin mutanen naka, a shiga gurin abokai.
A'a, za mu je wani wasa ne mutanen ƙauyen nan da wani tim, saboda ka san ni ke riƙe da tim ɗin.
Kai, sha'anin ƙuruciya, kai ka ji mutum na yau, kai da kai riƙe da gari, ai wani riƙe yan bal, eh, su nawa ne duka duka? Duk da su suka yi mutum 15. Sai ana maka maganin gari duka ba da kai a hannun ka ha ba yi. To in za ka tafi, ka tafi sa kai ƙara ka riƙe kuɗi. So saboda duk wani wanda ke abin nan aka ganka kai ka ungu wannan ka riƙe su. Idan sun maka to, in ko ba su yi ba, in ka dai ba za su yi ba, tambayi Fulani babaka.
Ya dai wa ɗan gata.
To ranka ya daɗe, wannan da lalle ba za su isa ba.
To sai ka tambaye ta, ba sai ta baka ba. Eh, in ba da abin yari ba. Aya.
Ya dai wa ɗan shugaba. Ya dai wa ɗan shugaba sarki.
Wani lokaci waziri in kuka yi magana sai dai mutum ya ɗaya tura shi. Wannan ba fa shi ne shugaba ba. Ai ina ganin kaman wannan Fasara ne ba a yi shi daidai ba.
Gaskiya ne.
Din kana da ɗanka ko wani ka ɗauka kai masa alheri a ce ka shagwaba shi, ba shi ne shagwaba ba.
Haka.
Ranka daɗe, farin cikin Yarima ai shine farin cikin mu.
Ka kusan shi ne farin ciki na duk lokacin kallon na kalle shi. Farin ciki na kenan. Guda 13 kenan. Duka mata sai shi.
Ka ji maza, Allah mai iko.
Kuma saboda haka tilas ya zama shi ne farin ciki na.
Haka ne ranka.
Ko ina son abu ko ba na so.
Haka ne ranka.
Yarima in ya ce da su magana ƙare kai ba ma ni ba. Hatta ku yan fada.
Ƙwarai.
Ko da ya muku wani abu mara daɗi ya buga ta dole haka za a haƙura.
Haka ne ranka daɗe.
Eh, sai a yi mun kara.
Haka ne.
Sai a mun kara.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Eh, sai a mun kara.
Allah ya wuce zuciyarka.
Eh. A'a. To.
Allah baka rai. Allah taimake ka. Mun samu labari ne ka dawo daga tafiya, shine muka ce to bari mu kawo dafi.
Gaskiya ne Haladu. An yi ƙoƙari kuwa da aka zo yanzu ɗin ma. A ko za a kauce ne mu ɗan tattauna da kai? Waziri.
Allah ya taimake ka.
A sallami fada don Allah ka kwashe su koma can gefe. Amma kada ku bar guda ɗaya tak ya wuce don in mun gama za ku dawo a zauna.
Allah ya taimake ka. Kai, kowa ya tashi ya fita.
Eh.
Kuma je, kuma je, kuma je waje.
An gama sai. An gama.
Allah ya taimake ka. Bismillah.
Ai sai ka matso nan.
Allah ya taimake.
Bismillah. Wannan fadawan naka ne ko me? Ku zo nan kai, ku zo nan. Ku zo. To, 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 to.
Allah ya sa dai ba laifi ne na yi ba.
A'a. Haladu ba wani laifi ba, sai dai wani abu kuma da na ci karo da shi yanzu. Ana faɗa kuma an faɗe ta yanzu a gabana. Ka yi gaisuwa sai suna ce a gaishe ka sarkin barayi. Gaishe ka sarkin barayi kuma da ji ka ansa kuma yaran ka suka bi da wannan abin ya dan rikita mun kai, nake so in san an ji labarin auren.
Ai Allah taimake ka, wato wannan suna ne dai da kawai mutane suke kira. To amma idan ka tabbatar da sunan, ai to ba komai, sai in karɓi sunan da hannu biyu.
A'a. Kar ya zama a ce ni ne na sa maka wannan. Ko ba gaskiya ba ne.
Eh, gaskiya ne.
In ma me ka iya da wani abubuwa da ka iya irin wannan, Allah na tuba, din dai ayi ne dan jama'a. A kare din jama'a. Amma ba haka ba yanzu kamar ni nan ban da sarauta da wani me muke da shi? Ai ba da wani abu nake da shi a ciki ba. Eh? Dan ina da shi zaka sani. In ba da shi zaka sani. Eh?
Haka ne, na sani ranka ya daɗe. Kawai dai ya sani na dai na san kai ba kuɗi kake kaiwa banki ba.
A to babu su.
Ba ka ajiya a banki.
Eh, babu su.
Sannan a cikin gida dai na san akwai ajiya dai mai tarin yawa.
A
Eh, wanda a gurin ƙananan ɓarayi abu ne mai wuya su iya ɗauka. Amma idan aka samu manyan ɓarayi ranka ya daɗe, ai kaman kwashe kashin tumatir ne kawai a kasuwa. Ai ba shi da wuya ranka ya daɗe.
na cikin?
Allah ya baka yawan rai. Ai abin ba a cewa komai.
To kai kaɗai ne ka san wannan magana. Ka san yadda cikin gidana yake. Ka ga wani abu? Iya kenan tak da nake da shi tun daga gadon gado na yau wayannan ba taɓa ba. Muka ba su a ciki. Eh, a taimaka.
Ka daɗe, da yake ka san abubuwan ai na ramakon gayya ne. Ramakon gayya ne a idon ka dai ka san babu abin da bai faru ba a cikin garin nan.
Ai to Haladu, Haladu, a rinka zubar da wani abubuwa da aka yi ɓanna a da.
Kaga kuma ramakon gayya ai yafi na gayya zafi ranka ya daɗe.
A rinka zubar da wasu abubuwa da aka ce an yi ɓanna a da. Don wannan ni na sani. In ka ce za ka yi ta tunanin irin waɗannan abubuwa da suka faru na da, wallahi garin za a yi garin zai zama tatas. Duk wani mai ɗan guntun ajiya ka kwashe shi, ko an sa an ɗebe shi, ko kuma ka je da asubancin farko ka danna wuta daga gabas ta ƙona garin gaba ɗaya. To ka rinka haɗiye rigima duk wani ɓacin rai da aka yi maka da, don Allah kar ka tuna ko ɗaya. Eh, ai haƙuri a danne wa zuciya.
Shikenan.
Shi abin da yake gani ya ɗauka ya yi wannan abubuwan, ya je da shi da Allah. Ka daina tuna irin wannan.
Na gane.
Allah ji kan sarkin noma.
Amin.
Saboda haka shi zaka tuna.
Amin.
Eh, shi zaka tuna da yadda muke zama da shi.
Amin.
Eh. Yawwa, a huce, a huce. Allah kiyaye.
Yan lafiya ƙalau ranka ya daɗe.
Sai zo Haladu.
Da kuka zo a haka? To amma Haladu, na san tambaye ka do Allah. Su kuma wa'annan fa su waye?
Abokanan sana'a ta ce. Tare muke sana'a da su kuma jininmu ya haɗu shine muke tafiya tare da su.
Yawwa.
Haladu, wannan wace irin sana'a ce?
To kasawa, ɗebewa da kuma kwashewa.
Kasawa da ajiyewa da kwashewa. Kai Haladu, fito fili ka gaya mana magana. Wannan wace irin sana'a ce?
To ka daɗe da yake ai sirri ne. A cikin kowace sana'a akwai sirri. To mu wannan sana'ar mu ce mu muka santa. Saboda kada mu fito da ita fili ɗan ba na iya su yi mana katsa Landan su kwashe komai, mu mu zama 'yan kallo a cikin sana'ar.
Wuuu sarki, to wa zai kai ka iyawa? Eh?
Ai ba ma kamar ka sarki. Billahi lazi ba kamar ka Qur'ani.
Kai, sarki me kuma?
Ah, ai sarki ne nan mai zaman kansa wanda ya san ya kamata ya ba da muhimmanci a kan sana'arsa, shi yasa aka naɗa shi sarki.
Kai in Haladu, tun da kuka sauka garin nan, aka ce kun zo kun sauka da wani dogo da wani ɗan guntu wani ɓangare. Don shi wannan kamar wani ɗan ɓangare ne. Aka ku tare mun tabbata akwai wani shegantaka a cikin maganar. Saboda mutane kokantawa tun da ku zo. To abin da ya hana magana ba wani abu muka gani tare ku ba, amma an samu ku ido. Tafiya da wannan.
Na shiga uku. Wayo, wayo, wayo mai gari. Mai gari kamar rai.
A.
Mai gari kamar rai. Ai jiya barayi sun shiga.
To.
Sun mun karkaf. Na shiga uku. Na shiga uku. Na shiga uku.
Audu.
Na shiga uku.
Audu.
Jiya da daddare. Barayi sun shiga taskata. Sun mun karkaf. Tun da nake ajiye kuɗin hatsi. Ban taɓa kaiwa banki ba. To sun shiga sun yashe ni. Ba ko ɗarin da suka bar mu.
Ya a hankali.
Na shiga uku. Na shiga uku mai gari. Ka taimake ni.
Shine.
Ka taimake ni.
Shi ne ai.
Kai, ko dai ku ne kawai masata.
Ranka daɗe, ai bincike shi yake fidda ɓarawo ai. A yi bincike mana, idan an bincika idan mu ne ai sai a kama mana. Ranka daɗe shi ne. Shi ne.
Ana wata ga wata ranka.
Kai, ku tashi mu tafi yara.
A'a.
Mai gari, dama akwai tawa da tashi. Dama akwai tawa da tashi. To idan gabar kake so ta ci gaba, to wallahi sai ka san ko ni wane ne. Ka ji na gaya maka, shege ka fasa, ka da mun da dukiyata. Dakata da Allah. Idan kana ganin mu ne muka yi maka sata ka kai kotu mana a karɓa maka.
Yawwa.
Kuma mu da kake gani ba dai mutum ba sai dai Allah wallahi.
Alhamdulillah.
Ka kiyaye ni.
To kuma to da wani da dan bayani a nan wurin.
Ka ji ko?
Kaga nan sulhu nake.
Ka ji ko? Ka kiyaye ni fa.
Eh eh.
Ka dawo min da dukiya mai gari.
Audu saurare ne.
Shine, shine.
To amma yanzu ya za ka gan shi ne?
Sarki gashi, sarki gashi.
Wa ke magana?
Talatu.
Kashe wayan da Allah.
Sarki. To ai ni da a tunani na baka da wani abu da kake nazari kake tunanin yaya za ka cimma burinka a rayuwa irin Talatu.
Talatu ai yanzu matar aure ce. Ba ni da hurumin yin magana da ita. Kuma gaba ɗaya a labari na ni da Talatu, babu wani abin da nake tunawa in ji daɗi face haɗuwar mu da ita na farko.
Kash, ban kyauta ba, zai ɗauke ni mai halin ɓera.
Ga ta dai kyakkyawar budurwa, amma kuma ta saci kara?
Fitsari zai yi ko?
Kada fa ki raina na fa. Dukkan mu biyu ai mun yi abin kunya. Sannan aiki.
Sannu da aiki.
To amma baiwar Allah, wannan
Da yake. Yau. Haladu.
Na'am baba.
Haladu.
Na'am baba. Na'am.
Ka ɗauko fatanya ka zo mu tafi gona.
Kai. Kai. Na rantse da Allah, tsakani da Allah baba, wallahi ba na son aikin wahalan nan.
Eh?
Ba na so wallahi. Wallahi.
To Haladu, ka taɓa ganin wanda ya ji daɗi bai sha wahala ba kuma haka ta ɗore?
Akwai mana baba. Akwai. To baba, waɗannan shugabannin namu da suke babakere akan dukiyar talaka, ba wanda yake ci daga su sai 'ya'yansu sai matansu, ko rana ba sa fitowa, suna nan cikin ofis suna shan raba, hankalinsu a kwance. Irin wannan ba fi daɗi ba.
Haladu, ka tahi mu tafi, kakka sa raina ya ɓaci, dan hukuncin da zan ma ba zai daɗi ba. Ka gane ko? Ba na son irin wayannan maganganun.
Haladu, ba laifinka ba ne. Laifin malam ne da bai saka ka a boko ba. Ya barka kawai kana fama da fartanya da noma. Ga abokinka can yana birni, yana can yana tuka babban mota.
To amma ke wace irin daƙiƙiya ce? Shi ne fa ya faɗa da bakinsa. Ya ce wasu mutane suna can a birni suna kwashe kuɗin mutane daga su sai 'ya'yansu. To kuma irin wannan kike so ya zama?
Ai ba lalle sai ɗan boko da yake sata ba. Kowane irin sana'a za a samu sata, za a samu ɗan birni yana ɓarawo, za a samu ɗan ƙauye ma ɓarawo. Yawwa.
To wallahi bokon ma ko tsiro yake aka a wani wajen sai ka sha wahala ko kayi. Ai Allah ne yake rubutawa. In za ka tafi ko ba za ka ba? To zauna, ɗauke shi ki kai shi boko.
Ai ba zancen boko ba ne, ka dai gama.
Kai shi.
Ga zancen gaskiya. Saboda Allah.
Zaman me kake a nan lafiya? Ga yaro yana ta aiki.
Wallahi na gaji ne baba, na gaji wallahi.
Ka gaji?
Wallahi baba na gaji ne, na yi tilis gaba ɗaya na gaji. Ka san ba na son aikin wahala wallahi baba.
Yanzu to ba ka san wahala? Wannan fa yaron kanin ka ne fa, ba kanin ka ba. Yana ta aikin nan amma kai ka zo nan gurin ka zauna ka ce ba ka san wahala. To mu so muke yi wahala? To shikenan, idan haka kaga tafi ka ci gaba da zama, ka ga tafiya ta.
Haƙiƙa mahaifina sarkin noma ya riƙi noma babban jigo na rayuwa. Bai daina tilasta min ba har sai da ya ga na karɓi manufarsa hannu bibbiyu, sannan muka ƙara arziki sosai, nomanmu ya bunƙasa kafin a zalunce mu.
Haladu, ni gaskiya ba na son idan muna tare da kai kana yawan ambaton kalmar rabuwa. Ai tsakanina da kai babu rabuwa.
Dan kawai na ce ki allura ce a cikin ruwa. Ai wannan zancen ba a ɓoye yake ba, a fili yake.
To ai allurar nan ta jima da barin cikin ruwa, a hannunka yake Haladu.
Allah. Gaskiya na ji daɗin wannan kalmar da ta fito daga bakinki.
Talatu, ina ce tunda na yi miki aika bai kamata ki tsaya da kowanne namiji ba.
A kan me? Saboda kafi kowa a duniya? Ai tun kafin ka mun aike muna tare da Haladu.
Kai me kake takama da shi da kake takarar aure da ni?
Babu abin da na taka face soyayyar da Talatu take yi mu.
Tabbas wannan amsan da ya baka haka take.
Baka san Audu manomi ba. Ba a takara da ni. Ko kura ce ta samu nama, damusa na bullowa ajewa take ta gudu. Ka yi hattara da Audu manomi. Ka ji ko?
Allah ko?
Ƙwarai.
Idan ba ta son naman kenan.
Za mu gani. Za mu gani.
Audu manomi mugu ne, azzalimi ne, babu komai a ransa face mugunta.
Ranka ya daɗe. Taimako fa nai, ranka ya daɗe. Daga taimako da yake shi ba mutunci ne da shi ba, sai ya dinga Musa yadda muka yi. To Allah dai ya sa takarda ba ta ƙarya, kuma sunayen shaidu duk suna nan a ciki a rubuce.
Yanzu Audu, dan baka ƙauna Allah, yanzu ni kake cewa ni ne ba ni da mutunci? Maimakon kai in kira ka mara mutunci, ka rubuta ƙarya da kai da mutanen banza kuna so ku cuce ni. Audu, ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah, Audu.
Kai ne dai za ka ji tsoron Allah, sarkin noma. Ni baka isa ka cuce ni ba. Mu je, kotu za ta raba.
Ku dakata, ku bar wannan cece ku can a nan wajen. Za mu wuce tafi da ku station. Whatever, idan ma abin ya gagara za mu kaɗa ku kotu.
Abin da ya fi kenan.
To ranka daɗe, bari in kira ɗana Haladu.
A'a, dakata baba.
Mu je.
Za mu neme shi daga baya. Yanzu mu wuce mu je.
Mu je. Mu je.
Wallahi Haladu, in gaya maka wannan magana. Na je can garin, na je wurin 'yan sanda. Sun ce tattara magana za a yi gaba da aka yi kotu. Amma maganar beli za su iya ba da belinsa. Saboda gaskiyarsa. Kuma na duba na hanga. Tunda an ce kotu za a, to fa dole sai da shaidu. To da halin yadda in shaida, ni sai in je in sa hannu a shaida. Ko a ina ne akan mahaifinka.
Ranka daɗe. Wallahi mahaifina bai taɓa karɓan bashin kowa a garin nan ba. Kai shaida ne.
Yaran kai daɗe. Ai ita shari'a saɓanin hankali ce. Ko da an je kotun sai ya zamanto abin da shari'a ta yanke ba. Ko ba haka ba, ranka daɗe?
Ito amma dai ita kotu ai gaskiya take bi ko?
Haka ne.
A ai magana nake kenan. Ni don uba ne na ƙasa. Kowa ɗana ne. Ba dama in ce wani ɗin shi na yi shaida to wancan babba ba zai yiwu ba, kamar ɗana ne in ce a bai yi ba in je in sa hannu shaida, ba zai yiwu ba. Wala ita ce ta tsaye da sarkin noma. Ba wani abu ya tsaye da sarkin noma ba, wannan rigiman ne. Amma tabbas mun sai yana da gaskiya. Abin da zai san shi dai Audu sai dai kawai Allah ya isa, shi dai kawai za ku yi.
Tabbas ranka daɗe, a gabana aka yi wannan cinikin. Don Malam Audu manomi ya ba shi kuɗi naira 900,000 har da manyan shanunsa guda bakwai. Akan yarjejeniyar shi Audu manomin zai karɓi manyan gonakinsa guda biyu. Tabbas ranka idan ni ne irga kuɗin ba.
Sarkin noma, to kaji. Kai in sarkin noma, ina shaidarka?
Mai shari'a, ni kaina ban san a inda aka yi wannan abun ba, ballanta na ya zama na samu shaida. Ban kuma san sadda aka yi ba.
Iya abin da ka sani kenan?
Eh, iya abin da sun yi ranka daɗe.
To Saminu, je ka.
Godiya nake ranka daɗe.
Shaida ta gaba, in Saminu yana nan yana iya shigowa.
Saminu, kai ka rubuta takarda ta ciniki da aka yi da sarkin noma?
Tabbas ranka ya daɗe. A gabana aka yi, ina wajen, a gabana aka yi komai, na sa hannu aka ƙirga kuɗi aka bayar.
Yanzu saboda Allah da Annabi haka aka yi?
Sarkin noma.
Ranka ya daɗe.
Ka tuna nan fa kotu ce, ba a magana sai an tambaye ka. A Tanimu, iya abin da ka sani kenan?
Na tabbata ranka ya daɗe.
To bismillah, shi kenan, je ka. Ai ga sa hannun ɗahe na Nana da sa hannunsa a cikin shaidunka. Ko ɗahe yana nan a wannan kotu ya shigo ko a shigo mana da shi? Malam ɗahe?
Allah gafarta malam.
Na ga sa hannunka a shaidun sarkin noma. Menene ka sani game da shi?
Kwarai da gaske na san da wannan ciniki, a gabana aka yi, aka ƙirga kuɗi aka bashi.
Ka ji tsoron Allah.
A'a Sani, sai dai idan ni kake so in cutar da wannan bawan Allah akan wannan ciniki, amma a gabana aka yi cinikin nan aka ƙirga kuɗi aka baka. Wannan shine abin da ya faru.
Kai ɗahe, kai ɗahe, amma wallahi tallahi ɗahe baka da mutunci. Yanzu saboda Allah da kai za a haɗa baki a zo a cuce ni, yanzu wannan abin aina aka yi shi.
Subhanallah, subhanallah.
Baba, baba, baba.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.